Abin da ya dace ga 'yan Najeriya to shine sai a tattari a haɗe ga baki ɗaya ita wannan jam'iyyar ADC, a raya ta, a gina ta, zama ta iya challenging ɗin ita wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu da APC da irin abubuwan da suke wa al'umma domin a ga yin ƙoƙarin kada ita.
A yanzu za a sa ran ganin shi Dr. Ganduje shi ma ya biyo ka kenan, koko ya turo ka ne misali ka fara share masa fage a ADC din?
Wannan ra'ayin kaina ne, ba ra'ayin Ganduje ba ne.
To amma ka nemi shawarar shi Ganduje din kafin ka fice daga APC ka koma jam'iyyar adawa ta ADC?
Baya nan, yana Saudiya, kuma da zan so a ce da yana gari in sanar da shi.
To tun da ka yi watsi da jam'iyyar Ganduje misali saboda zarge-zargen gwamnatin Tinubu ta gaza, akwai yiwuwar ka nemi shi mai gidan naku misali Dr. Ganduje ka tallata masa aƙidun ADC, ka ce mishi ka nuna masa irin rashin shugabanci na garin da kake zargin ake a Tinubun domin ya watsi da Tinubu ya dawo ADC inda ka dawo?
Ba sai na tallata masa ba. Wannan abu a bayyane yake a fili, kowa yana gani, kowa ya san baki da fari, saboda haka ba sai na tallata masa ba.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da na hannun daman Dr. Abdullahi Umar Ganduje kuma tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Kano, Salihu Tanko Yakasai. A barka da wannan lokaci.
Yau barka ka dai Malam Zaharuddin, jama'a assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To a safiyar nan ka bayyana cewa ka koma jam'iyyar ADC daga jam'iyyar APC da ka tsaya da wato da kake ciki. Kamar wani ƙarin haske za ka yi mana?
To kamar yadda sanarwar da ta fita, mun tsaya mun auna kuma mun tattauna, mun duba mun ga yanayin da ƙasa ta shiga da yanayin yadda abubuwa suke taɓarɓarewa, suka ci gaba da taɓarɓarewa ma a kullum, da yanayin yadda ita jam'iyyar APC ko in ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake ƙoƙarin mai da Najeriya ƙasa mai jam'iyya ɗaya, wato one party state, wanda mu a ganin muna ganin cewa ita siyasa adawa gishirin dimokuraɗiyya ne, kuma a ce ana bi ɗaya bayan ɗaya ana ƙasar jam'iyyun adawa, kaga wannan ba ne nasarar dimokuraɗiyya ba. Kamar yadda ya a Lagos yana nema ya a Najeriya. To alhamdulillahi, tunda duk ya sassaka wuta a cikin sauran jam'iyyu, ya jefa PDP bomb, ya jefa wa Labour Party bomb. Allah Ubangiji cikin ikonsa sai ya zama na cewa ADC nan ita kaɗai ce ta rage wadda hannunsa ya kasa kutsawa ciki. To abin da ya dace ga 'yan Najeriya, duk wani wanda yake ganin cewa wannan mulkin nasa ba alheri ba ne a Najeriya, to shine sai a tattari a haɗe ga baki ɗaya ita wannan jam'iyyar ADC, a raya ta, a gina ta, zama ta iya challenging ɗin ita wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu da APC da irin abubuwan da suke wa al'umma domin a ga yin ƙoƙarin kada ita. Wannan dalilai da ma wasu su ne suke ganin dace a zo a tattare a jam'iyyar ADC din domin a haɗe a dunkule a tunkari gwamnatin Bola Tinubu da APC.
Tun tsohon Gwamna Ganduje yana gwamna kai hadiminsa ne, har da ya samu mukamin shugaban jam'iyyar APC ka zama hadiminsa, ka ci gaba da aiki tare da shi. A yanzu za a sa ran ganin shi Dr. Ganduje shi ma ya biyo ka kenan, koko ya turo ka ne misali ka fara share masa fage a ADC din?
To shi irin wannan zarge-zarge dama ita siyasa ba ka raba ta da ita. Amma abin da na sani shine wannan ra'ayin kaina ne, ba ra'ayin Ganduje ba ne, kuma tun bayan da muka yasa muka dawo jam'iyyar APC ta hannunsa sanda yana shugaban jam'iyya, bayan ya bar shugaban jam'iyya kuma wannan mukami da ya bani kaga ya ƙare. Wannan a siyasance za ka iya cewa kusan tun daga sannan dai kowa yadda yake ganin muke jan layi da gwamnatin tarayya, musamman ita gwamnatin Tinubu, ta san cewa ba Ganduje ba ne yake sa ni kuma ba layin mu ɗaya ba. Saboda haka wannan gashin kaina ne, su wanda muke tare da su muka ga hakan ya dace, ne da ya shafi Ganduje ba. Kuma kowa Allah ya sani, kowa ya sani siyasar da muke yi siyasar ra'ayi irin wadda aka dasa mu a kai da NEPU ta haifar, Da iyayenmu su ne suka yi NEPU nan suka koya mana siyasar ra'ayi da 'yanci, ba siyasar wani ba. Ita ce ta sa muka akan irin wannan turbar muke, kuma akan ta za mu ci gaba da zama. So ba wani, wannan ba ra'ayin Ganduje ba ne. Kowa ya san Ganduje yana APC, kuma kowa ya san Ganduje ba zai bar APC ba. Saboda haka wannan ra'ayin gashin kanmu ne muka ci, ba ra'ayin Ganduje ba ne.
To amma ka nemi shawarar shi Ganduje ɗin kafin ka fice daga APC ka koma jam'iyyar adawa ta ADC?
To ka san Baya nan, yana Saudiya, kuma da zan so a ce da yana gari in sanar da shi kafin yanke wannan hukuncin. To ma Allah ya yi baya nan kuma lokacin ya yi. So da Allah wataƙila daga baya na samu dama in sanar da shi, amma dai wannan gaba ta zo muka yi amfani da ita.
To amma idan ka je sanar da shi, shi kuma ya nemi ka tsaya ka dawo cikin jam'iyyar ta APC inda yake fa, me zai kasance ra'ayinka?
To ai abu ne zan da nake ganin cewa shi siyasa, tunda ai a baya ma na bari APC bayan zaɓen 2023 na tafi PRP, kuma bai hana ni ba. A irin siyasarsa shi ma na san ya san cewa mutum yana da damar da zai abin da yake ganin shi ne mafi a'ala a gare shi. Ya san da wannan, ba laifi a ci gaba da mu'amala ta mutunci ta ɗa da uba kamar yadda ake a da. Amma a siyasance ba na ganin zai hana ko ya ce kar a yi haka. Na san ma sai dai ya fatan alheri, ya ce to a je a ci gaba da inda aka sa.
To tun da ka yi watsi da jam'iyyar Gandujen misali saboda zarge-zargen gwamnatin Tinubu ta gaza, akwai yiwuwar ka nemi shi mai gidan naku misali Dr. Ganduje ka tallata masa aƙidun ADC, ka ce mishi ka nuna masa irin rashin shugabanci na garin da kake zargin ake a Tinubun, domin ya watsi da Tinubu ya dawo ADC inda ka dawo?
To ita siyasa ba a tilas, man Zahraddeen. Kuma kowa da nasa lissafin da yake, ko ba gaskiya ba. Ta iya yiwuwa shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya auna, ya lissafa, ya ga ita APC ɗin a hangensa ita ce mafi a'ala ya zauna a ciki, kuma wannan ba za ta hana sauran al'umma su ma su tsaya su yi nasu lissafin, su yi hangen nesan, su ga mafita al'umma ba. Saboda haka ba na jin za a ce dole sai kowa ya zauna a shafi ɗaya. Ba laifi su zauna a APC, ba laifi wanda suke ganin ADC ita ce mafita su koma ADC, ba laifi ba ne, dimokuraɗiyya ce.
Wai abin shine misali za ka tallata wa Ganduje ADC ɗin tunda yanzu ka bar APC ko dai?
Ai ba sai na tallata masa ba. Wannan abu a bayyane yake a fili, kowa yana gani, kowa ya san baki da fari. Saboda haka ba sai na tallata masa ba. Lissafinsa a APC da shi da al'ummarsa sun ga ya dace, ba laifin suka shigo. Ni ba zan ki ba a je ya shigo da jama'arsa, ba laifi ba ne. Saboda ni na san irin jajircewarsa da gogayyarsa a siyasa. In ADC ta same shi ai nasara ce, amma kamar yadda nake faɗa, wannan ra'ayinsa ne da kuma decision ne ko hukunci ne da shi da al'ummarsa za su ɗauka. Mu dai abin da nake faɗa shi ne wanda suke ganin cewa gwamnatin Tinubu ta kasa, to dole mu haɗu mu dunƙule a jam'iyya ɗaya. Wataƙila nan gaba haske zai nuna ita jam'iyyar ADC ɗin cewa ita ce mafita ga al'umma.
A zaɓen 2023 ka yi takarar gwamna a jam'iyyar PRP, a nan ma ADC za ka nemi takarar gwamnan jihar Kano misali idan dama ta abin nan tunda an buɗe ƙofa misali ma ba da jimawa nan ba?
Ba duk motsi ne yake tafe da buƙata ba, man Zahraddeen. Wani zubin dole a taimaki juna, a haɗa a yi taimakekeniya domin a ga an yi abu don al'umma. Ba duk motsi ne yake nufin buƙata ba. Saboda haka a yanzu babban abin da yake gaban duk wani ɗan Najeriya da yake ganin yadda ake tafiyan nan akwai gyara, to abu ne da ya kamata a zo a gina ita wannan jam'iyyar adawa. Saboda har yanzu ka san da akwai ƙalubale kala-kala. Kusan duk gwamnoni sun koma APC. 'Yan majalisu kusan majority sun koma APC. Saboda haka Babban abin da ya kamata a sa a gaba shine a zo a raya ADC ɗin tukunna ma, saboda mun bata gina ba ta karɓu, to ina ma ga wani wanda za a yi batun takara, wane zai takara ko wane ba zai takara ba. Takara buƙata magana ce ta lokacin ta yayi, abin da al'umma suka ga ya dace a zo a yi ta. Amma a daidai wannan gabar ni na ganin a mai da hankali wajen gina ita ADC ɗin ta zama ita ce jam'iyyar ada. Sai da na jinkirta wajen shiga ko wajen yanke wannan hukunci saboda mu gani za ta zama zakaran gwajin dafi ko kuma ita ma za ta zama kamar sauran jam'iyyun. To alhamdulillah, yadda ake tafiya ta nuna cewa yanzu ita ADC ɗin ita ce za ta iya tunkarar gwamnatin APC da Bola Tinubu. Saboda haka dole yanzu mu zo mu dunkule a zo a gina ta. In an gina ta ta yi rai, sannan a zo a yi maganar wa zai yi kaza, wa zai yi kaza. Amma ni na ganin a siyasance a dinga bin abu gaba gaba. In ba a gina jam'iyyar ba, ba ma batun wani takara ba da kalle ta.
Salihu Tanko Yakasai, ɗan siyasa a Kano, muna godiya sosai.
Ni ma na gode ma.
DW Hausa, Hausa, Hausa.